لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم. Bayin Allah, hudubar mu ta yau tana tunasar da mu ne abin da yake fuskantar mu. Yau azumi ya rage sauran kwanuka kaɗan, bai wuci ka ce kwana 8 ko kwana 9 ba. Azumi ya kusanto. Wani tattali, wani shiri muka yi domin fuskantar wannan wata? Lokaci na gudu, bayin Allah, zamani yana juyawa. Ka zama mai aikata alkhairi ko da wani lokaci. Ka tambayi kanka, daga bara zuwa yanzu da za mu shiga azumi, wani ci gaba ka samu a addininka? Wani ci gaba ka samu a rayuwarka? Su wane ne suka amfana da kai? Manzan Allah ya ce mafi alkhairin mutane, manzan Allah ya ce shi ne wanda yake amfanar da al'umma. Muna ganin yadda lokaci yake wucewa, yadda zamani yake tafiya kaman ƙiftawan ido. Tsakani da Allah, wani shiri kai na abin da kana sa ran kwanciyanka a kabari za ka amfana da shi? Bawan Allah, ka sani, yau idan ka faɗi ka mutu, babu wani abin da zai tsaya na duniyan nan. Idan ma wurin aikin ka ne, kana faɗuwa ka mutu, za a sa wani wanda zai ci gaba da wannan abin da kake yi. Bayan Allah, lokaci na tafiya. To azumi ya kusanto. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin masahabbai bushara da zaran abin arziki ya kusanto. Abdullahi bin Mas'udin ya ce manzan Allah sallallahu alaihi ya kasance mai bushara ne, ba a jin mummunan labari bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ma in dai manzan Allah ne abin koyinka, kar ka yadda a ce kai ne farkon wanda aka fara jin labari mummuna a wurinka. Abdullahi ɗan Abbasin ya ce manzan Allah fuskansa na walƙiya, yana murmushi, zai riƙa ce masahabbai bushara, ana muku albishir da alkhairi. To kai ma ka zama mai albishir ga alkhairi ga mutane. Azumi ya kusanto. Wannan wata da muke ciki, sahabbai suna addu'a. Ya tabbata manzan Allah yana addu'a, yana cewa, ya Allah, kai albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban, ya Allah, ka kai mu watan Ramadana. Wannan shine addu'a da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi, ba don komai ba saboda alkhairi da ke cikin watan Ramadana. Ba al'ummar da Allah ya yi masu gata cikakkiya irin al'ummar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayin Allah, mi majuna bishara, ga azumi ya kusanto, mu roƙi Allah ya kai mu wannan wata na Ramadana. Ya Allah, ka kai mu watan Ramadana, kuma ya Allah, ka karɓi aikinmu da za mu yi a cikin wannan wata Ramadana. Bayin Allah, azumi yana da daraja, yana da ƙima ga jikinka da zuciyarka da rayuwarka da biyan maka buƙata da kake nema gurin Allah. Manzon Allah ya ce idan mutum ya yi azumi rana ɗaya domin Allah, Allah na nisantar da fuskan shi daga wuta na tsawon tafiyan shekara 70. Ina ne za ka je a duniya shekara 70? Akwai wani gantalalle yana nan yana yawo, yana son ya gama zagaye duniya. Yanzu dai shekaran shi 20 bai gama zagaye duniyan ba akan keke. To ina ne za ka zagaya shekara 70 a duniyan nan? Ina ne? To rana ɗaya idan ka yi, manzo Allah ya ce Allah zai nisantar da fuskanka daga wuta na tsawon tafiyan shekara 70. Azumi, manzo Allah ya ce garkuwa ne, garkuwa ne a jikinka kuma garkuwa ne a gare ka daga shiga wuta. Masu azumi a cikin kabari suna annashuwa, suna jin daɗi dalilin wannan azumi da suka yi. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainul Abidin yana daga cikin bayi masu yawan azumi. Har wata rana iyalinsa suka ce, kana yawan azumi, gashi kullun dare sai ka tashi ka yi sallah, ga ka da yawan kyauta, ka ɗan riƙa rage azumin nan mana. Ya ce, ina yi ne domin wata tafiya mai nisa, kuma ina yi ne in samu abin ɗebe mankewa a cikin kabari. Bayin Allah, azumi lafiya ne a jikinka. Kuma menene ma na musulmi na yawan mugunci? Ba san musulmi da mugunci ba. Manzon Allah ya ce ka raba cikinka kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya iska, kashi ɗaya ruwa, to ka cika cikinka baki ɗaya. Wannan bahi cikin tsarin rayuwar musulmai. Kuma mu ma nan a ƙasar Najeriya, ƙasar Hausa, ba mu san wani girki so uku ba, sai bayan zuwan Turawa so ka mana wannan dalilin ɗiban girki so uku. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah har ya bar duniya ba taɓa girki so biyu a gidansa ba. Kuma wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah ya musulunta. Mutum ne kafin musulunci, hadisi ne a Bukhari daga Abi Huraira. Kafin musulunci, kafin ya musulunta, mutum ne mai mugun cin tsiya, yana da cin abinci. Da ya musulunta sai ya koma ya rage baya cin abinci, ya takura ya daina cin abinci, ya rage. Sai aka gaya manzan Allah, wani fa yanzu tun da ya musulunta ya rage cin abinci. Sai manzan Allah sallan sai ya ce, musulmi hanji ɗaya yake da shi, kafiri yana da hanji guda bakwai ne. Hanji bakwai kafiri yake da shi, musulmi kwara ɗaya. Bayin Allah, ko ciwo kake yi, wallahi ka rage cin abincin ka ga abin da zai faru da kai. Ka rage cin abinci. Duk mutane sun koma ribɗa ribɗa, ko sallan dare ba a iya yi saboda mugunci. Muna neman mu bai da cikin mu irin ciki na wanda ba musulmai ba. To ka dai ji manzo Allah ce hanji ɗaya kake da shi. Wani babban malami ya yi rashin lafiya, an maganin, an maganin, a ƙarshe da ya likita kawai sai ya daina cin abinci. Ya ce bari ya daina cin abinci ya gani irin ciwon da muke fama da shi na diabetes. Sai ya daina cin abinci na kwana 40. Ya yi azumi yau, gobe ya huta, jibi sai ya ƙi cin abinci, sai ya sha ruwa, ya ci ganyayyaki. Da ya koma aka duba jikinsa, sai aka ga wannan cutan ma ta fita a jikin shi. Aka ce, me ya faru? Ya ce, ka ji abin da na yi. Manzan Allah ya yi gaskiya, kuma magabata sun faɗi gaskiya. Ku yi azumi, za ku samu lafiya a jikinku. To yin azumi ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare ka. Nemi taimakon Allah, ka rage cin abinci. Ba sai don wasu in Ramadana ya zo, idan an sha ruwa sai ka ga mutum abincin da zai ci ya haɗa na safe, na rana, na dare. Wannan ba shine manufan azumi ba, ba shine manufan azumi ba, ba shine ba. Malam nan yayi huɗuba wata rana, Sarki Muqawqis ya aiko manzon Allah da kyautan bayi guda biyu mata da likita guda ɗaya. Ba musulmi ba ne. Ya halassan kafir ya baka kyauta kansa. Da aka kawo mashi ya zo, sai ya anshi matan nan, Mariyatul Qibtiya guda ɗaya, ɗayan sai ya ba Hassan bin Sabit. Likitan kuma sai ya ce, ka koma gida, mu ba ma cin abinci sai muna jin yunwa, ba ma cin abinci sai muna jin yunwa. Ana nuna maka mafi yawancin cututtukanmu daga mugunci ne. Wallahi wani a rana zai ci maka kala-kalan abinci guda bakwai, cikinka dole ya lalace, dole ba za ka yi kuzari ba. Sannan wannan wata da yake fuskantar mu, yin shiri za mu yi hurjanjan na za mu dage mu ga yaya za mu yi mu bauta ma Ubangiji Allah ta'ala, domin wata ne mai daraja da wata ne mai ɗaukaka. Sahabban manzan Allah guda biyu abokan juna ne na ƙud da ƙud. Da aka je yaƙi, ɗaya sai ya shahada, ɗaya kuma Allah bai ɗauki ransa ba.
Har Ramadana ya zo, ya yi azumin Ramadana. Bayan Ramadana da watanni 2 ko 3 sai Allah ya ɗauki ran shi. Sai abokinsa sai ya mafarki cikin dare, ga wancan da ya shahada fagen daga na yaƙi, ga wannan da ya mutu daga bayansa. Wanda ya mutu daga baya ya riga wancan da ya shahada shiga aljanna. Sai ya zo ya gaya manzan Allah, ga mafarkin da na yi. Sai sahabbai suna mamaki, ya za a yi haka? Sai manzan Allah ce, kuna mamaki ne? Shi ba ya yi azumin Ramadana ba? Suka ce ya yi. Suka ce wannan darajar ne ta sa ya riga wancan da ya shahada shiga aljanna. Da wanda ke cikin kabari za a tambaye shi, me kake nema? Zai ce a bani minti 2 a cikin in dawo da Ramadana, minti 2, ina dawowa da Ramadana ne minti 2 a ƙara ɗaukar raina. Falala ce Allah zai mana wannan watan. Me muka shirya? Ka zama a rayuwanka kana da tsari, kana da abin da kake so zaka cimmawa a rayuwanka. To bayan Allah, ga dai abubuwan da ake so kai ma Ramadana shiri. Na ɗaya, kai ƙoƙarin karanta littattafai da ke bayanin hukunce-hukunce na Ramadana. Ba a addini da ka, ba a addini da ka, ba a yin addini da ka. Allah ce ku tambayi wanda suke da ilimi don ba ku da shi. Yana daga cikin wulaƙanta addini da aka yi a ƙasar Hausa, yanzu kowa malami ne a social media, kowa malami ne. Amma in zaka koyi kanikanci sai ka je ka koya, idan zaka koyi gini sai ka je ka koya, likitanci sai ka je ka koya. Amma shi ilimin addini bai da wannan kiman. Kowa zai buɗe ya ce shi malami ne, kowa gashi na social media malami ne. Yara in mitsitsi za ga sun riƙe ainihin kyamara sun haska kansu su malamai. Sayyidina Umar, hadisin sai ya ce, ya Allah, kar ka kai ni lokacin da yara ke karantar da addini, yara yin mitsi-mitsi. To kai ƙoƙarin sanin hukunce hukunce. Ba a yin ilimi da ka. Duk abin da baka sani ba ka tambaya, ba a cewa ni na ina gani. A na biyu, abin da zaka fuskanci wannan wata, kai niyya a zuciyanka zaka yi aikin alkhairi. Ka sa in dai ka yi niyyar alkhairi, to Ubangiji Allah zai taimake ka. Allah ne ya alkawari. Kar ka yadda ka ce wai so ɗaya zaka sauƙi Qur'ani a Ramadana. Kar ka yi haka, zaka cuci kanka. Da ka gama ka juya, da ka gama ka juya. Kai ƙoƙari ko sau 5 ka sauke a Ramadana. Na ukun, ya zama kayi shirin ciyarwa. Karkare yana abin da zaka bayar. Manzon Allah ya ce wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi lada da aka ba mai azumin nan. Idan an bashi lada miliyan 1, kai ma za a baka lada miliyan 1. Mu saba da aikawa da abinci ga maƙotanmu, mu saba da aika da abinci masallatai. Wallahi in muka zagaya ƙasashen waje, musamman ƙasashen Larabawa da ƙasashen wajen Asiyan nan, suna da karamci. Idan azumi ya zo za ka yi mamaki. Wallahi na ga wata anguwa a Sudan, baki ɗayan abinci suke jerawa, kala-kalan abinci guda 10, da abin da kowa yake so ya zo ya zo na ci wannan abincin. Wani ya zo Najeriya, da ya zo Najeriya ya zauna ya tabbaci har sauran irin minti 2 a kira Ramadana, a kira sallan shan ruwa. Za an fara kiran sallah, ya farko ya zo masallaci ya ga bai ga abinci ba, ya ce, a wai kuwa ga kuke yi? Ainal ikhwa, wai ina yan uwantakan take? Haka za ku bar mutum ba abinci da Ramadana? Najeriya ka zo, Najeriya ka zo, wai yau mutum ɗaya zai ɗauki abin da mutane miliyan nawa za su ci. Da Allah ku ga abubuwan da aka raba ma local government. Mu nan me aka yi mana? Wai mu kaman kai ka ce mu giwa, kaman mamma mutanen nan laifi ne. Mun yi wannan malam kuke gani wanda kuke ta kuka a kansa, wallahi gare shi dan majalisar nan gare shi. Za a je ya ba wannan 2,000, 3,000. Kuma yanzu wannan masallatan da ya gina, ai ba abin da ya kai mashi wannan kima da daraja a mulkin shi baki ɗaya, babu shi. Amma a ce yanzu Ramadana ya zo ba abin da za a taimaki mutane da shi, kuma akwai dukiya ce ta Allah. A Sayyidina Umar fa yakan biya wa mutane kuɗi ya ce ku je aikin haji, ku je umara, dukiyar Allah ne. Har layye yakan sayan ma mutane raguna. Amma mu mutanen nan, ka kalli halin da 'yan siyasan nan suke ciki, kai ka ce ba su yadda akwai kabari ba. Wallahi ka ce ba su yadda akwai tashin kiyama ba. Ai da ba kiyama ne da sun cuci al'umma, amma akwai rananta, akwai rana. To.
Bayin Allah, din Allah dage da ciyarwa, karkare na abin da zaka bayar din Allah. Ko pure water ka sawo ka aika da shi masallaci, Allah zai taimake ka. Na biyu, bayin Allah, mu dage da addu'a. Wata ne da zaka yi ta gaya ma Allah ta'ala buƙatar ka, wanda ma bai da buƙata ya sauran ƴan uwa musulmai addu'a. Manzon Allah ya ce Allah na jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya sauke hannun ƙasa, Allah bai mashi komai ba. Manzon Allah ya ce Allah yana jin kunya, daga ka roƙa Allah zai baka. Sannan bayan Allah, idan ka zo Ramadana kai godiya, kai godiya, Allah ya kawo kai watan Ramadana. Wallahi duk mai godiya yana tare da farin ciki kuma zai ga alkhairi duniya da lahira. Duk wanda ya maka alkhairi ka faɗi, butulci ne mutum ya maka alkhairi ka ki faɗi. Shekaran jiya muna tare da wani professor, sai wani ya kira shi ya ce, "Prof, alkhairi ya gida kaza, na ga saƙon da ka aiko min, shine na kira in godiya." Kaji wanda ya san mutunci, kaji wanda ya san alkhairi. Amma wani ba abin da ya dame shi, ko me zaka bashi ba zai acknowledging ya ce ya gani ba. Alama ce wannan bai san addini ba, alama ce ta butulci, baya bin tsarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'idar musulunci, duk wanda ya maka alkhairi ba a manta shi. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci. Ga manzon Allah sallallahu da ya je Taif, aka biyo shi da ƙyar ya tsira, ya zo ya shige wata fadama, ya shige wata fadama, ya ɓoye wata gona. Wani mutumi ba musulmi ba ya tashi ƴaƴansa ya ce, "Ku je ku kewaye gonan nan, ba wanda zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba musulmi ba ne." Haka zagaye gonan, dole suka koma. Daga baya da aka ji Ɗa'if da yaƙi, aka kama ribatattu, manzo Allah ce, "Wallahi da wani na raye ya ce mu saki wa'innan, wallahi sai mun sake su, ba mu manta alkhairin da ya mana ba." Kaifa haka godiya. Kuma Allah me ya ce ma Annabi Musa? Ka riƙe abin da Allah ba kai godiya. To bayan Allah, idan wannan wata zo kuma mu dage da tuba, mu dage da tuba, kuma mu duk tafsiran da ake yi ya zama tafsiri ne a wayanka, ya zama kullum kana jin tafsirin Alkur'ani, kana zuwa inda ake karatun Alkur'ani. Wallahi bayin Allah, mu saba ma zuciyarmu da alkhairi. Idan ka saba ma zuciyarka da alkhairi, wallahi za ka yi riba duniya da lahira, duniya da lahira. Ya zama zuciyarka baka nufin kowa da sharri, to za ka ga alkhairi duniya da lahira. To bayin Allah, mu yawaita tuba, kuma ya zama akwai lokacin da ka keɓe da Ramadana da za ka yi manzon Allah sunan salati, akwai lokacin da ka keɓe kana yin istighfari. Babu wani annabi da ya rayuwa bai istighfari ba, bai roƙi Ubangiji Allah da istighfari ba. Sa istighfari gabanka, za ga abin da Ubangiji Allah ta'ala zai baka. Bayin Allah, mu dage da da'awa a cikin Ramadana. Ka dage da da'awa, tashi masallaci, yi nasiha na minti 1, minti 2, za ka ga alkhairin da za yi. Ba daidai ba ne a ga mutum yana laifi ku ƙyale shi, ba daidai ba ne. Ku gaya mishi, ya yadda bai yadda ba, kana da lada. Ya zage ka, ya ci mutuncinka, kar ka damu, ka sauke nauyi kuma kana da lada gurin Allah. Zaka ga sakamakon faɗan da kai a cikin kabari. Alama ce ta tashin kiyama. Ibn Qayyim yayi wata magana mai tsada a cikin littafin sa Turuqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, ya ce alama ce ta tashin kiyama, nan gaba za ga unguwa baki ɗaya babu wanda tiji da ake jin maganar shi. To halin da muke ciki kenan, kowa yanzu shi shugaba ne, kowa yana ganin shi ya isa. To bayin Allah, ko mu nisanci saban Allah. Wannan wayar namu, idan azumi ya zo, mu nisance ta, ka nisance ta, in kai wasa za ta karya maka azumi. Bayin Allah, abubuwa da za mu tarbi watan Ramadana suna da yawa, amma dai wannan su ne kaɗan. Don girman Allah, wanda suke da bakin da za su gaya wa 'yan siyasan nan, su gaya masu su taimaki bayin Allah, ga azumi ya zo. Masu arziki su taimaki bayin Allah. Wanda yake da halin da zai ba mutum abincin da zai ci har azumi ya kare baki ɗaya, ka bashi. Akwai sahabin da ya ba wani kyauta, da ya dawo gida ya ta kuka. Matan ita ce, "In ka san zaka ba da kyauta kai kuka, ya zaka yi haka?" Ya ce, "Ina kukan ina ma da na bashi abin da zai ishe shi har ƙarshen rayuwar shi." Ya ce, "Kuma ban san inda zan gan shi ba." Bayan Allah, mu taimaki yan uwanmu. Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Ka tuna halin da ake ciki, kuɗi ba su zagayawa. Duk da yadda kake gani, kuɗi ba sa zagayawa. Duk wanda ya ce, "Wane taimake ni," kana da halin da aka taimake shi, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Allahumma ati anfusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم هد شبابنا المسلمين، اللهم هد أمهات المؤمنين، اللهم اجعلنا هادين مهتدين ولا ضالين مضلين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم.